الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, wanda yake a Ran Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 23 da watan 4 shekarar hijira 1446, wanda ya muwafaka da 27 da watan 10 shekara ta 2024, 26 da watan 10 shekara ta 2024. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna nan a cikin Suratin Nisa. Wannan shine darasinmu na biyu a cikin wannan sura, darasinmu na 114 a cikin wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda muke jaddadawa, ana kama wannan karatu a cikin gidan rediyon Muryar Adar da misalin ƙarhe 10 zuwa 11 na kowace rana ta Lahadi. Masu wannan gidan rediyon da kuma jagororinsu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafe su a cikin ayyukansu. A satin da ya gabata mun karanci faɗar Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ya ku mutane, lalle ku bauta ma Allah Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rayuwa guda ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halitta mu wannan rayuwar matarsa, wa batta minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Allah ya yada maza masu yawa da kuma mata masu yawa ta sanadiyar waɗannan mutanen guda biyu, wato Annabi Adam da kuma matarsa Hawwa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ku tsare dokokin Allah wanda kuke magiya akan sunansa, sannan kuma ku kiyaye zumunta. Inna Allah kana alaikum raqiba. Lalle Allah mai kiyayewa ne a cikin duk ayyukan da kuke yi. Allah yana sani kuma yana ga duk abun da kuke aikatawa. Daga nan kuma Allah yake cewa: wa atil yatama amwalahum, ku baiwa marayu dukiyoyinsu, wala tatabaddalul khabisa bit tayyib, gan ku hada ababe waɗanda ba sa da kyawu da ababe masu kyawu. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, dan ku yi ƙoƙarin hada dukiyoyinku da nasu, ya kasance kun mirgide duk ababen da yake na dukiyoyinsu ne, ko hana su, kun yi zalunci. Innahu kana huban kabira, lalle wannan mai girman laifi ne a wurin Allah, zunubi ne wanda yake mai girma.
Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, Allah ya ce idan kuna jin tsoron ba za ku yi marayu mata da suke ƙarƙashin ku ba, ba za ku ba su sadakin su ba kamar yadda ya kamata, to fankihu ma taba lakum, ku auri abun da ya daɗa da kanku na mata, minan nisa'i, na mata, masna, in ma ya zamanto biyu biyu, wa sulasa, ko kuma uku uku, wa ruba, ko kuma ku yi mata huɗu huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu, idan kuna jin tsoron fa ba za ku yi adalci ba akan waɗannan matan, fa wahidatan, ku aure mata ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko kuma abunda damar ku tan mallaka muku, zalika adna alla ta'ulu, wannan shine yafi kusancin ba za ku yi zalunci ba. A satin da ya gabata mun fara bayani akan hikimar musulunci ta baiwa ɗa namiji ya auri mata sama da biyu, menene hikima ƙarƙashin haka. Bayan mun yi maganganu akan wace ce ya kamata aura, sannan kuma kasancewar mace ta gari kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a ingantattun hadisansa, lalle shine abun da ɗan adam zai samu na jin daɗi na musamman a nan rayuwa ta duniya. Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullah yake cewa a cikin tafsirinsa Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an, bayan ya ka jeren giyar ayoyin da suke bayani akan aure, sai yake cewa wa mata alima zawju annahu ya'jazu an nafaqati zawjatihi aw sadaqiha aw shay'in min huquqiha al-wajiba fa alaihi fala yahillu lahu an yatazawwajaha hatta yubayyana laha. Imam al-Qurtubi yake cewa duk lokacin da namiji ya san da cewa yana iya kasawa akan ciyar da mace, ko kuma akan ya bata sadaki, ko kuma wasu haƙoƙinta da suke wajiba akan shi, to lalle bai dace ba ya aure ta sai ya bayyana mata. Aw ya alamu min nafsihi al-qudrata ala ada'i huquqiha, ko kuma ya san da cewa lalle ba zai iya yin duk abin da ya kamata ba na haƙƙin wannan matan, ko kuma zai yi wasu ba zai iya wasu ba, to zai bayyana mata tun kan a yi aure, to fa ni ga aiki na, ni ga abin da nake yi, kuma sannan game da haƙoƙinki akwai wanda nake iya badawa, akwai wanda ba zai iya badawa ba. Mala ya ce wa kazalika law kanat bihi illatun tamna'uhu min al-istimta'i, kuma da yana da wata illa shi namijin wanda za ta iya hana sa ya ji daɗi tare da matarsa, ya yi kwanciya aure da ita, kana alaihi ayyu bayyana a kai la ya gurral mar'atu min nafsi. Da haka ya wajibi gare sa ya gaya mata cewa shi fa baya da lahiya, kenan ta san wa za ta aure, in ta ta aure shi to, in kun bata reda ba to shi kuma ta fasa. Ita ma haka ya kamata gare ta. Da haka mala ya ce wa kazalika la yajuzu an yugirraha bi sababin yadda ihi, bai dace ba ya kira wanda ya iddi'ai wata nasaba wanda zai yi iddi'a'in ta dai ya ja hankalin wannan mata, ya ce fa shi dan babban gida na, shi dan gidan alhaji wani na, ko shi dan gidan sarki wani na, ko shi dan gidan gwamna wani na, shi dan gwamna na. A'a, bai dace ba ya ga nasaba wadda bai da ita, ko kuma ya iddi'ai wani aiki ya ce shi na ai darakta a wuri kaza, ko kuma shi na ke riƙe da ma'aji na kaza, shi na ke kaza, saboda ya rudi wannan yarinya, saboda an san mata su wani abubuwa ɗan ƙarami na iya ja hankalinsu kawai, wani abu ya ja hankalinta kuma ta iske ina babu wannan matsayin, babu komi. Gashi yana bacci ta ce tashi zuwa aiki, ya ce wani aiki, muna dinga nema, kun baya mata ƙarya cewa ai yana da babba aiki. Da haka ka gaya mata gaskiya ya kai akar makalla. Wala malin, ko kuma wasu dukiya, ya ce mata ai shi yana da kuɗi, yana da kaza, yana da kaza, ya ce mata ƙarya. Wala sina'atin, ko kuma wata sana'a, ya ce yana da wani babban kamfani, suke ba da tayoyi duttawa, suke kaza duttawa, duk tawan ga suke ba da kayyuna, suke kaza, ya mata ƙarya. Wannan bai dace ba. Ya gaya mata sana'ar shi, shi fa ɗinki yake yi, shi fa yan kashin kafa yake rurrubutawa, ko su fa aikin su suna nan suna jira aiki ya samu, amma yayi karatu yana jira aiki ya samu, ko kuma a shi gawa yake saida ko goro yake saida, ya gaya mata gaskiya. Idan ta aminta ta so shi akan haka, akan yana saida goransa, akan yana saida makarkari, ta aure sa, ta sauwa ta aura. Idan kuma ta ce a ita ba ta yi sai kam ta samu wanda yake daidai da ita, to kai haƙuri ka samu kai ma daidai da kai. Mala yake cewa yazkuruha wa huwa kazibun fiya, ya kasance ya mata ƙarya to a tashin farko, to wannan auren da kere kai wani waje. To auren da kaga ya tarwatse da kin wuri, to an yi ƙarerayi kan da a shiga, yana amsa ƴar giziran mutane, yana ɗan sawa, yana ɗaukan mota yana tafiya da ita, ko ya amshi mota al'alaran mai tsaye da shi ɗan moto mai haske, Wannan tun farko ka fara ƙarya, to ko ina wannan zaman ba zai kai ba, ko an kai ta zaka ga ba za a jima ba kuma an tarwatse saboda ka fara da ƙarya. Amma ka fara mata cewa kai na wani ɗan wani, sannan kuma ga aikin ka, in baka da ka gayi baka da, kai dai kana so kuma kana fata Allah ya baka aiki, kai karatu, ko kuma sana'a kai ta ce kaza, komai ƙarancin sana'a ga kare na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya muna cewa da mutum zai tashi ya samu gatari ya tai daji ya saro itace ya zaka ya saida ya kare mutuncinsa, gayyayi roƙo in ma za a basa ko a hana sa yafi masa alkhairi. Sana'ar ta shine faskare, sana'a ta shine samo itace da saida, sana'a ta shine kaza. Ka gai gaskiya a soka a haka yadda kake yafi a soka akan ƙarya. Sannan kuma malai yake cewa wa kazalika yajibu alal mar'ati idza alimat min nafsiha al ajaz an qiyamiha bi huquqi zawji aw kana biha illatun tamna'u al-istimta'u min jununin aw juzamin aw barasin aw ada'i fil farji lam yajuz laha an tudirrahu. Haka ita ma mace idan ta san da cewa ba za ta iya cika haƙoƙin wanda lewa ne, ni kirzina zan tashe mini wani lokaci duk abin da ɗauka sai na buga shi da ƙasa. Ka san da wa za ka yi mu'amala, ka san da cewa tana da wata cuta ta baras ko tana da wata cuta ta kuturta ko kuma wata cuta da za ta hana a yi mu'amala da ita, wannan bai dace ba, dole sai ta gaya maka ni fa ina saurin hushi, hushi nake yi, kuma in ni hushi ina iya in yi zage kowa. Kenan ka san da wa za ka yi mu'amala, duk abin da ke gare ta sai ta gaya maka, kai ma duk abin da ke gare ka sai ka gaya mata. Wannan shine musulunci, wannan haka ake rayuwa, ba irin rayuwa wata 'yan zamani a yi ta ƙarya, a yi iddi'ai abin da babu, kuma daga baya a yi tsuru-tsuru ana neman mafita, kuma lokacin da mafita za ta gagara samuwa. Da haka za a gaya ma juna gaskiya ɓangaren namiji da ɓangaren mace, ka gaya mata kai wane ne, ita ma ta gaya maka ita ma ko wace ce. Kai ma in kana da kiris ka gai, wata rai in kai yan kayanka sai a hankali, yan ta san da wane ne za ta zama, in sai ka yi abubuwan ka, in ba sai ka yi ba duka ba ta labari aka haka. Wa alaiha an tubayyana lahu ma biha fi dhalik. Mala ya ce da haka ya wajiba gare ta ita wannan matan ta ga duk ababen da take fama da su na rashin lahiya. Kai ma zaka ga duk abin da kake da shi na rashin lafiya. Wannan shine ya kamata a lokaci na farko idan an tafi zuwa khitab, idan an baka dama cewa ka je ka ga wance ku daidaita, to wajen wannan daidaitawa to dole za ku fahimci juna akan ka gaya mata gaskiya, ita ma ta gaya maka gaskiya. Idan ka ga ta yi ka aura, idan kuma ka ga bata yi ba ka ce to Allah ya ba kowa wanda ya dace da shi. Wannan shine abin da musulunci ya tanadi ƙarƙashin haka. A daga cikin hikimomi wanda musulunci yake sawa mutum ya ƙara aure, na farko akwai samun iyali. Za a samu iyali waɗanda suke da albarka. Idan mutum kuma ya san da cewa zai tashi da haƙƙi akan kiyaye tarbiyyar waɗannan yaran da zai samu, ba ya samu yara ba ya bar mu duniya su, ita ce za ta horon su, shi ba zai horo ba, to ya san da cewa ya ci amana waɗannan yaran, kuma Allah a alkiyama sai ya tambaye sa akan haƙƙin waɗannan yaran da ya basa. Da haka idan ka sa abu na farko kana iya tsayuwa akan yaran da zaka samu, zaka musu tarbiya, tarbiya ta addinin musulunci, to lalle musulunci ya baka dama zaka iya ƙara aure. Sannan kuma ya ka tabbatar da abu na biyu, zaka iya adalci tsakanin matanka, shine sharadin da Alqur'ani ma ya fara ambatawa, fa in kiftum alla ta'dilu fa wahidatan. Idan ka san da cewa ba za ka yi adalci ba to ka tsaya da ɗaya. Idan ka san da za ka yi adalci to ka ƙara biyu ko uku ko huɗu. A wannan shine abu na farko da musulunci ya fara gai akan adalci. Adalci zaka mata tsakaninta da wadda ta iske a cikin gidan, zaka yi musu adalci, zaka ba su wurin kwana, zaka yi musu duk abin da ya kamata, ba za ka fifita wata ba akan wata. Idan ko ka yi haka akan zalunci, alkiyama zaka tashi da shayyayyar gaba, Allah ya tsare mu. To da haka adalci shine ake so wajen ƙara aure. Adalcin shine babu wanda zaka fifitawa akan wata. Duk da yake fa wajen so zaka iya son wata akan wata daidai da ladabin da za ta nuna maka, amma ka fito zahiri kana nuna ƙarara cewa ai wance ta fiki ko kuma wance kaza take yi ke kuma baki. A'a, gakkai ƙoƙarin ba da wannan a zahirance, saboda zai iya haddasa husuma a ƙarƙashin iyalinka. Kai shugaba ne a cikin gida, duk abin da yake na hatsaniya da tashi hankali za ka yi ƙoƙarin kiyaye sada da matanka. Za ka yi ƙoƙarin kiyaye duk magana da za ka yi ta zamanto saman saiti.
Gatta zamanto magana ce da za ta iya sa a ƙi wance ko kuma a so wance. Kai dai za ka nuna musu cewa duk gaba ɗaya matan ka na, kuma Allah ya kore ka daga musu adalci. Amma wajen kowace za ka yi mata magana da ta dace da ita. Idan ka zo nan ka yi maganganunka, can ma in ka zo ka yi maganganunka, amma a zahiri ka nuna musu duk gaba ɗaya, duk gaba ɗaya tare suke. Allah ma da kansa haka ya nuna muna cewa dai ya kasance an fifita wata akan wata, an bar wata kalmu allaka, kamar da za mu gani a gaba a cikin wannan sura. A sannan kuma haƙƙi na gaba shine haƙƙi na ciyarwa. Kana iya ciyar da su duk gaba ɗaya. Kana da mata ɗaya, idan ka ƙara, kana da abun da zaka ci da wannan ta biyu. Idan baka da, to sharaɗi bai zo kanka ba akan ka ƙara aure. Idan kana da abun da zaka ci da mata ɗaya, ka ƙaro mata ɗaya, to zalunci ɗaya za kai. In ma ka hana mu wadda ka ƙaro, in ma ka hana mu wadda take cikin gidan, ka zamanto azzalumi. Wannan ba shine maksudin ƙarin aure ba. Sannan kuma sharaɗi na gaba shine kana da lahiya, lahiya irin ta wadatar da waɗannan matan da ka tara. Mace biyu ce ko uku, in ma guda ta rigingimu na aka yi ta yi tsakaninka da ba sai da magunguna, to lallai ka tabbatar da ka samu lahiya wanzazza yadda za ka iya wadatar da waɗannan matan naka. Idan kuma baka cike wannan sharuɗan ba, to lallai bai dace ba ka ƙara aure. Yana ma iya zamantowa haramun ka ƙara aure, saboda zaka zalunci wadda zaka ƙaro ma ko kuma wadda za a shigo da ita a cikin gida. Ƙara aure ba wani wajibi ne ba, sunna ce ƙare aure. Ba magana ce ba ta Bahaushe da yake cewa namiji ɗan mace huɗu na ko namiji mijin mace huɗu na. Bahaushe yana ƙara ma abubuwa ƙari, sai ana nuna maka ma ana biyar ka bashi kai da ke da ɗaya, alarma ana biyar ka uku, saboda cewa namiji mijin mace huɗu na, kenan uku ake biyar ka da saura. Ba wannan magana ce ba ta Bahaushe. Namiji mijin mace ɗaya ne in ji Alƙur'ani. In yana iya adalci kuma sai ya ƙara, ya zan mijin mace biyu, uku, har zuwa huɗu. In bai iya adalci to ya zamna da guda can su ta zama. Allah ya ƙara ba da zaman lahiya a cikin gidaje. A sannan kuma daga cikin maksudin hikima ta ƙara aure shine yawan mata akan maza. Mata suna da yawa akan maza, to da haka idan ba a ƙaƙƙara ba, idan akwai adalci za a ƙaƙƙara saboda a samu a rarrage. Idan kuma aka ce za a hana mutane ƙara aure, ko wata doka ta ce, ko waɗansu mutane su ce saboda kaza, wannan kuma fasikanci zai yaɗu a cikin al'umma, ta yadda za a yi ta yaɗa ababen banza da kuma ɗiya waɗanda ba a ɗiya ba na aure su ta yaɗuwa. Kuma idan wannan yana yaɗuwa, al'umma za ta lalace gaba ɗaya. To za a ƙara ne da a rage ma al'umma wannan lalacin da zai yawa a cikinta. Sannan kuma mafi yawan masu mutuwa su ne maza, ba mata ba. Maza suke fita a fagen daga, ka ji an ce an kashe mutum kaza, kuma cikin waɗannan mutanen za ka ji masu mata su ma suna da yawa. Ina matansu? Sun zamanto zawarawa. To kaga in ba a aurawa, mata za su yawa, har ma lalakun tabi'u su zo a cikin su, har ma abubuwa su bi a ɓata tarbiyya mai yawa. Da haka musulunci ya ka'ir waɗannan hikimomi na ƙarin aure da ababen su samu al'umma ta zamanto al'umma guda ɗaya wadda take tafiya akan sa'ida wadda take mai ƙarfi. Sannan kuma musulunci zai ƙara ƙarfi idan ana samun irin haka, kowa zai ji daɗi, sannan kuma tare da rayuwa ta gari, amma kuma a fifita adalci a ƙarƙashin haka. Sannan kuma ana iya samun ƙarin aure, tana yiwuwa wadda ake tare da ita ba ta aihuwa. Idan ba ta aihuwa, ana iya ƙara aure dan a samu iyali. Idan kuma namiji ne bai aihuwa, bayan an tabbatar, to kaga wannan babu zancen ƙarin aure gare sa, saboda wanda ma ake zaman da ita ya ta kasance, balantana wadda za a kawo a cikin gida. Waɗannan su ne hikimomi wanda addini ya halitta mana ƙara aure. A shi ƙara aure, idan mun duba a mahanga ta addinin musulunci, ba abu ne ba da zaka tashi rana ɗaya ka ce kana son ka ƙara aure. Dole sai ka dubi na farko halin adalcinka, kana iya adalci ko baka iyawa. Ka ga lalle zaka iya adalci, to ka cike shari'i ɗaya. Sannan kuma kana da abun da zaka ɗauki ɗawainiyar wannan matar da zaka ƙaro, sannan kuma da matar da ke gare ka da iyalanka duka kana da. To kana da kuma gidan da zaka sa ta, in ma ka ɗauki haya ko kuma naka, to kana da. Sannan kuma kana da ƙarfin biya ma waɗannan matan naka buƙatunsu? Eh, kana da. Kana da ƙarfin yi ma waɗannan yaran naka da zaka samu duka tarbiyya? Eh, kana da. To an baka dama sai ka yi. Amma idan ba waɗannan ƙa'idodin babu guda ciki, to gaba ɗaya ba za ka ƙara aure ba. To da haka idan an dubi wanda suke ƙara, sai ku ga lalle wani ko Ko sharaɗi guda bai cike ba, kawai zakka ɗaya za a zawa a bashi, ya ce to bari ya kamata mu ƙara aure. To kaga wannan ya kamata a saita mishi hankali, saboda ƙwaƙwalwar shi tana nan tana tangalniya. An baka abin da zaka sai ma iyalanka abinci, amma kuma sai ka sa su a wata hayya wanda kuma can gaba ɗaya za ku narke, ka ce ai Allah yake citar da wanda yake, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Sai a ce maka eh, wannan da gaske ne, ayat tana na har ila yawmil kiyama za a karanta, amma kai dai baka cika sharadi ba. To da haka waɗannan ya kamata a riƙa ja mu juna a hankali saboda a samu a yi rayuwa ta gari a cikin gidaje. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu kwanciyar hankali a cikin gidaje, waɗanda ba su ba Allah ya ba da, ya ba mu mata na gari. To wannan shine hikima game da ƙare aure. To daga nan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa atun nisaa sadaqatihinna nihla.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Na'am, Allah yake cewa wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. Ku baiwa matanku sadakinsu wanda yake akan kyauta. Fa in tibna lakum an shay'in minhu, idan suka daɗaɗa muku wani abu daga ciki suka bar muku, minhu nafsan, sun yi shi akan daɗin ransu, fakulu, ku ci wannan abun, hani'an, yana mai daɗin ci gare ku, sannan kuma mari'a, abun daɗin kwankwada. Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya yana cewa ku baiwa mata sadakin su kyauta. Imam Nasiru Sidi yake cewa da ya kasance mafi yawa daga cikin mutane a lokacin jahiliya suna zaluntar mata game da ba su sadakin da ya kamata su ba su. Musamman ma in ma ya kasance sadakin nan ana ba da wani abu ne mai ɗan yawa ana ba mata ne, to sai ya kasance ana zaluntar waɗannan matan, ba a ba su sadakin su. Waɗansu malamai suka ce wannan aya tana ishara ne ga waliyan mace wanda suke waliyanta, in ma ya kasance babanta ko kuma wani wasiyi, wanda a lokacin jahiliya sun ɗauki mace kamar waɗansu wani abu da za a yi sana'a da ita, ta yadda za a nemi kuɗi na da wannan matan. Idan an ba sa waɗansu raguna ko shanu ko raƙuma ko dawaki a matsayin sadakinta, sai ya kwashe wannan abun gaba ɗaya ya zama nasa. Ba abu abun da zai ba wannan matan, wannan yariyar da aka wannan sadakin nata. To wannan waliyai ake ma wannan ishara cewa wa'atun nisa'a sadaqatihinna nihila. Allah ya ce ku baiwa mata sadakin su a matsayin kyauta. Waɗansu malamai suka ce a wannan ra'ayin an hitar da shi daga Ibn Abbas da Qatada da kuma sauran malamai, kamar yadda Ibn Kasir yake ambata a cikin tafsirinsa. Waɗansu malamai suka ce kitabu ne, wannan magana ana yin ta ne da maza. Maza ne Allah Maɗaukakin sarki yake bayani a kai. Wannan shine ra'ayin Ibn Abbas da Qatada da sauransu. Ra'ayi na cewa waliyai na waɗansu malamai suka ambace sa akan cewa da maza ake cewa su baiwa mata sadakin su a matsayin kyauta. Gakkare da ka auri mace ba tare da ka bata sadakin ta ba, wannan sadakin da zaka bata to wani abu ne ka bata. Allah ya ce nihila, wata kyauta ce ta saboda dalilin haka ne za ta iya zama matarka. A lokacin da ana amsar sadaki ga mace ai tasarrufi da shi cikin hanyar ba shine ba ta so. To da haka musulunci ya zo yana bayani akan cewa lalle a baiwa mace sadakin sai. Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'ani yake cewa wannan aya tana nuna wajabcin ba da sadaki kan da aure mace. Wannan aya tana nuna wajabcin ba da sadaki kan da aure mace. Duk mace da za aure to wajibi ne a ba da sadakin ta. Daga cikin sharuɗa na aure akwai sadaki, bayan wali da kuma shaidun da za a tattarawa don su yi shaida akan wannan auren. Sai dai malamai sun kawo akan menene kimar wannan sadaki, me ya kamata a ba da. Kan mu zo da wannan kima, malamai har yanzu kuma sun yi ittifaki akan cewa wannan sadaki mace ake ba. Mace za a muƙa ma sadakin ta, to wance ga sadakin ki an kawo jika kaza, ga waɗannan kuɗin naki. Ba za a tilasta ta ba cewa za a mata kwabobi da waɗannan sadakin nata. Ba za a tilasta ta cewa ba za a sai mata kwanoni, ba za a tilasta ta cewa za a sai mata kaza ba. Sadaki nata ne. Idan kun ga dama ku iyayenta ku mata waɗannan kayan, to ku mata. Idan kuma ba ku da, lalle ba wanda ya sa ku dole akan ku ci bashi dan kuma ɗiyar ku wai dan ai mata faɗe. Wannan ba musulunci ba ne ba. Kai kuma namiji, idan ka ce lalle sadaki ne kaka, ba wani abu da zaka ka kana jiran kai ma a maka wani abu, to kai ma ka san da cewa ana jiran wani abu gare ka.
Idan an ce za a yi aure a kai da sunna ta tsara, to babu mai wahala. Ku iyaye ba ku wahala, sannan kuma shi ma miji bai wahala. Saboda a gidansa ne ya kamata a tarar da komi, sai 'yan ababen da za ku mata a matsayin ta na ɗiyarku na guzuri, irin 'yan kwanoni da 'yan kuma 'yan tukane. Shi kun miji kamar yana da komi a gidansa. Yana da irin waɗannan ababe, akwatin ne na sanya waɗannan kayan kyalkyali, sannan kuma ya sai salon. Ba wanda ya ce mace sai kin sai salon, miji ya kamata ya sai a gidansa. Wannan sadaki ake ba mace, malamai sun kai kawo akan kimarsa kamar yadda nasosi da yawa suka yi kaito. Alal akal na farko dai mu san da cewa sadaki wajibi ne a baiwa mace shi, wannan kuma haƙƙin wannan matan ne, ba haƙƙin waliyanta ba. A waɗansu addinai, ko kuma zan ce a waɗansu tabi'u na waɗansu mutanen da ba musulmi ba, nan ne mace take baiwa namiji sadaki, musamman a Indiya. Suna bin wani addinai waɗanda mace ce take ba da sadaki, ba miji yake bata ba. Amma musulunci sai ya ce a baiwa mace sadaki, sannan sadaki ita ce za a baiwa shi. A lokacin jahiliya ba a bata komi, a lokacin jahiliya haka za ta tafi, komi ba ta samu, an karɓe mata komi, haka za a ba da ta kamar wanda aka ba da kyauta. A musulunci kiyaye wa shi da mace da kuma ba ta haƙƙinta da darajantar da ita shine a bata sadaki. Wannan sadakin muka ce ita ce za a ba. Mai fiqh sunna Sayyid Sabiq ya yi kaito ababe daban-daban akan wannan sadaki. Allah madaukakin sarki ya ambata a wannan aya: wa atun nisaa sadaqatihinna nihila. Malamai kusan sun yi ittifaki akan wajabtar da sadaki akan duk wanda za aura. Wannan sadaki daidai gwargwadonsa, ba tsaye da daidai gwargwadonsa ba, cewa jika kaza ne za a ba da a matsayin sadaki. Jika 200 ne, jika 300 ne, jika 500 ne, miliyan 1 ne ko miliyan 2 na, ba ƙayyade ko nawa za a ba da ba a matsayin sadaki. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ba da takalma suka zamanto sadakin wata mata. Wata mata lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yarda da wanda zai aurenta ya bata takalma, cewa takalma su ne sadakin ki. Manzo Allah ce ke amince akan haka? Ta ce ta amince. Manzo Allah ya daura musu aure ƙarƙashin haka. Wata mata ita ma wadda ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ta ba da kyautar kanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ta kai wani sahabi aka ce ya nemo ko da bakin karhe na zobe ya kawo. Wannan sahabin komi bai samo ba, amma kun mahaddaci na suratul Baqara da Ali Imrana da sauran surori. Manzo Allah ya ce na mallaka maka wannan matan da abun da ka sani na Qur'ani ka koya mata. Kaga da za a yi ma'alar mumin haka, da yake gama za a rige mu na yawa. Zaka ga sunan muna da su, kowa a ce to an mallaka, daura aure ɗaya za a yi ta kaɗan kaɗan, kowa ya ja matar shi da ita. Wannan kuma manzo Allah ya tabbatar da cewa an baka mace, an ɗaura maka aure, ka koya mata wani abu na Qur'ani. Mace to an arma alarama ka koya mata izibi 30 ko izibi 5 ko izibi 10 ko kuma a'a ka saukar da ita Qur'ani. Wannan in an kai ka sadaki na mai kyau. Ummu Sulaim mamar Anas ta amshi sadaki na musulunta mijinta da ta aura shine sadakinta. Har take cewa ni lalle kai ba wanda zai mai da kai a matsayin miji, amma sai dai ba musulmi ba kake. To me kike so gare ni? Tace ka zo wurin manzo Allah ka ce ka musulunta, idan ka yi haka wannan shine sadaki na. Wannan matan ya zo wajen manzo Allah ya ce ya musulunta, da haka ba wani sadaki mafi alkhairi kamar musulunta da yayi shine sadaki wannan matan. Ummu Sulaim kenan, mama Anas radiyallahu anhu. Wannan yana nuna ashe ba za a ƙayyade aƙallu sadaq ba, yadda kuma ba za a ƙayyade mafi yawan sadaki ba. Malaman Malikiya ne suka ce lalle aƙallu sadaq shine rubu'u dinar. Rubu'u dinar shine jika 32 zuwa 35 zuwa jika 40. Idan aka yi sadaki ƙarƙashin haka, wannan shine rubu'u dinar a Malikiya. Babu auren da za a yi face sai an ba da rubu'u dinar. Ba a aure akan ca lalle babu sadaki a gaba ɗaya, a'a za a yi ne akan rubu'u dinar. A malaman Shafi'a suka ce a samu abun da ya wuce haka, waɗansu suka ce abun da bai kai haka ba, kamar yadda aka yi da takalma. Malaman Malikiya suka yi tawili akan cewa wannan takalma kima su ta kai rubu'u dinar, tana yiwa takalma ne na fata, ko kuma tana takalma ne masu kima sosai suna ma jika kaza. Wannan ne duka wani tawili na musamman wanda ba shi ba ake yi. Aƙalla sadaka wurin shine rubu dinar. Idan kana da zakarka 35 ko zakarka 40, sai ka kai a ɗaura maka aure da mace ta zama matarka, shikenan zaka tai da aurka. Wannan shine aƙalla sadaka wurin malaman Malikiya. Har cikin kundin Nijar na san da aƙalla sadaka suka ce jaka 50 ne cikin kundin Nijar na ƙasa, code civil.
Aƙalla sadaq, to wannan abun da ake shine jaka 50. Idan kana da ka zo kawai a ɗaura maka aure. Kuma babu mafi yawan sadaki. Mun ga Annabi Musa lokacin da zai auri wannan macen, ko kuma da babanta ya ce zai aura masa ɗaya daga cikin matansa, menene aka yi sharaɗi? Inni uridu an ankihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani samaniya hijaj, fa in atmamta asharan fa min indika wa ma uridu an ashqa alayka satajiduni insha Allahu min as-salihin. Yake cewa idan kana aminta za ka yi mini aiki na kiyo tsawon shekara guda 8, idan kuma ka cike shekara guda 10 to babu laifi, ni dai ba zan tsananta maka ba. Annabi Musa ya shekara guda 10 yana kiyo, ya kai ya kawo kiyo tsawon shekara 10. A ƙarshe Allah ya ce falamma qada Musa al-ajal wa sara bi ahlihi. Yayin da Annabi Musa ya cika wannan ajalin, ya yi kiyon shekara 10 saboda a bashi mace, saboda aura mishi mace. Annabi Musa da ya kare, Allah yake cewa qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi, hatta zan matarsa sun tai. Wannan idan aka kilga wannan abun na abun da yayi na kiyon shekara 10 nawa ne, a kiyo na shekara 10 nawa ne? In ma akalla duk shekara aka ce nawa za a ba da a kiyo, akalla duk shekara kiyo zai iya kai jaka 500 zuwa miliyon. Kaga dai sadakin zai iya kai miliyon 10. To kai ka zo da jakarka 200 ka ce kana son a baka, haka da kyar wani waje ka samu ko? To a wannan shine. Sannan kuma a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Usman ya ba da sadaki wanda yake mai yawa. Manzo Allah ma ya ba da uqiya guda 12 da rabi a matsayin sadaki shi ma. Wannan ababe ne masu yawa idan aka lissafa. Abun da muke so mu ce shine sadaki baya da kaidi, babu ƙarancin sa sannan babu yawancin sa. Idan an bi Malikiya ne za a ce aqallu sadaqu rubu dinar. Abun da ake so fahimta tsakaninka da wanda zaka aura. Iyayenta ba za su shigo cikin magana ba, kai ma naka ba su shigo a cikin magana. Da kai ita ne za ku sasanta kanku akan tana son ka, eh tana son ta aure ka, ba matsala. Nawa zan baka, nawa zan baki sadaki? A abu da nake so ka bani miliyan 2. Idan kana da, idan baka da kuma ka kama hayya. Shikenan sai ka ci Allah baki haƙuri, bari mu tai mu nemi wanda ba ta kai wannan ba. Babu abu, idan ka ce zaka iya ba da kuma zaka ba da. Ba a cewa ai an tsananta sadaki ya aure wanda yake da albarka, manzo Allah ya ce wanda yafi saukin sadaki. Amma kuma idan sadaki ta ce nawa za a bata, wannan ra'ayinta na. Idan ta ce ba matsala, kawai ka kaji ka 300 ko jaka 200 ko jaka 100, shikenan magana ta kare. Babu wanda ke da zartarwa akan sadakin da za ta ba da idan yariya ta kai ta yi magana, ta iya fidda kanta ruwa. To da haka wannan yana nuna za a bar kowace ce ta yi magana daidai da abin da za a bata a matsayin sadaki. A sannan kuma malamai sun tabbatar da cewa ana iya a ba da ababen da suke da kima. Kenan ba dole sai an ɗauki kuɗi an ba da ba, ba dole sai an ɗauki kuɗi ba an ba da. Mun ga wancan takalma ya ba da, wannan kuma Alƙur'ani zai karantar, wancan kuma a lokacin Annabi Musa me yayi? Kiyo yayi. Kenan ba sai an ba da ba wani abu wanda yake kuɗi ne, ana iya wani ba da wani abu mai kima. Yanzu ga Malam Baro na yana ɗan moto, da sai ni ɗan moton nan naka nake so, shine sadaki na. Sai kai haƙuri ka bata kuta hawa tare, saboda zai dawo gare ka. Babu laifi da abin da za a ba da ya zamanto mai kima in mai kima ne, amma idan baya da kima ko guda, wannan suna ganin cewa bai zace ba a yi sadaki da shi. Sannan kuma musulunci ya karantar da mu akan ga a tsadanta game da sadaki, ga a tsadanta game da sadaki, saboda mafi sauƙin aure shine mafi sauƙin sadaki shine aure mafi albarka, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisai wanda suke masu yawa kuma hadisai ingantattu. Da haka ake so a riƙa daidaita sadaki ya zamanto kowa zai iya samun dama, wanda yake da ɗan dama damar sai ga cewa lalle da manufa, lalle an kusa, wanda kuma bai shirya bai ga cewa kai babu ma matsala, ashe da jakata 50 ko 100 ina iya in yi aure a wani a ɗan sa nishadi. Amma ya kaji kullum cikin masallaci ana zancen an yi sadaki miliyan 1, an yi sadaki miliyan 2, miliyan 100 a jika 800, wani ribin suka yi da sauran mu ashe wanda ko jika 30 bai daga aljiya ana zancen sadaki miliyan 1, kullum haka ake yi. To ga in ya ji an fara sadaki jika 80, jika 50, jika 100, 200, 300, 500, sai ya ce to lalle suna nan suna ta shiri. To haka ake so. Sannan kuma musulunci bai ƙayyade cewa ba mutane za su iya zama don su tsaye da sadaki. Idan mutane suka yi haka tare da shawarar mutane masu ilimi da fahimta a cikin gari, wannan ba za a ce sun yi laifi ba a musulunce. Kamar misali garin Tawa, sai a ce da malamai da sarakuna da kuma gwamnoni da shugabannin al'umma da iyayen yara maza da mata, za a zo a yi wani taro na musamman.
A ce ɗiyanmu, kun ga matasa suna da yawa a cikinsu, maza da mata. To don haka ya kamata a dubi wannan lamari, a tsayar da sadaki ta yadda kowa zai iya aure. A ce an tsaye da mace wadda take budurwa jaka 200 ko 150 ko 300 haka, ko aƙalla dai 500. Ita kuma mai dama dama a ce 200, 100 da sauransu a tsaida. To wannan tsaida da za a yi ba a hana ta ba, kamar da waɗansu wurare suka yi ta. Na san da a baya Geshami an yi haka na a cikin wani yanki na Duci, can ne Geshami take. Na san wannan yanki an yi haka na a kwanakin da suka wuce. Aka tsayar da sadaki jika 150 zuwa 200. To kaga za a ba da dama matasa su yi aure da mata da mazan. Ta yadda malam mai fiƙin sunna yake cewa idan aka tsadantar da sadaki, to sai zina ta yi arha, aure kuma ya tsada. Zina za ta yi arha, aure ya yi tsada. Za a samu ɗiya wanda ba na gari ba, sannan kuma za a samu lalaci a cikin al'umma. Amma abun da ake so shi na aure ya yi tsayaimi, ya yi arha. Aure ya zamanto shi ne yake da arha, ba abun da yake kishiyar aure ba. To da haka idan aka yi haka, lalle abubuwa su ma za su yi sauƙi. Ina ga idan aka ƙayyada cewa to yanzu lalle ba zanca aka balis guda 12 ne ba, har da moto ko kilan mota ko da iPhone, kaga wani sai ya ina akwai matsala. Ita kuma ta ga an kama abu ke ta, ita ma ya kamata a kama ta. To waɗannan matasan da suke gaban mu, kaga kowa zai gane cewa lalle da saura. Amma ya ce to an tsaida, babu zanca a sa moto, babu zanta a sa iPhone, babu zanta akwati mai taya 12, kowa ya samu ɗan abin shi haka ya ɗan samu ya kawo ga sadaki. Wannan an sauwaƙe mutane, sannan kuma za a yi ta aure wanda yake da albarka. Amma idan an ce an tsadanta ƙwarai, sai an ka miliyon kaza, sai an ka sunan su balis kaza, sai an ka kaza, sai an yi kaza, an tara mutane, an ta hayaniya, a ƙarshe sai ka ga namiji kamar yana tunanin wannan matan sayanta na yi, kuma komi zai iya gaya mata na cin mutunci. Sannan kuma in ta yi wani abu zai iya cewa ya matsa mata ta koma gidansu, ya ce ta bashi kuɗinsa. To kaga wannan an komo gidan da aka hana, an komo abu na musulunci ya hana, cewa wannan tsadar sadaki zai iya kai da taɓargaza. Me taɓargaza? A ƙarshe zai ga wannan matan ma sayan ta yayi, ya ta walakantar da ita. Cikin musulunci ana so a kawo mace da daraja. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ce a kula da su da ya kamata, a nuna musu daraja, a nuna musu martaba, a nuna musu girma. Ke kuma ga kuɗi su jaki. Ga wani masha Allah amma bai da kuɗi masu yawa, ga wani shi kuma yana da sana'a shi da ga azo bai da sana'a, yana sai da nama tana yiwa ko yana wani aiki haka. In kuma wani abu ya jaki, ke kika zo makanki. In kuma lalle wani abu ya jaki na albarka, za ku samu albarka a cikin zamantakewar ku. Sannan kuma wannan sadaki ana ganin shi lokacin da za a daura aure, cewa an dama mawana da wance aure sadaki jika kaza. Wannan za a bayyana saboda ko da wasu rigingimu sun tashi, an san akan nawa ne aka ba da sadaki. Sannan kuma ana iya yin aure a ba da wani a yanki na sadaki, wani yanki kuma sai daga baya. An ɗaura mu wancan aure sadaki jika 500, ya ba da jika 200, jika 300, sai daga baya zai cika. Ana yin haka nan. Ba wanda za ta miki guri akan take da aka yi auren ki ma rabin sadakin ki ma guntuna aka ba da. Idan ta haka ta jahilci musulunci, ta jahilci ka'idodin musulunci. Sannan kuma ana abun da ake ce ma nikahu tafawid, a yi aure da bashi. Haka yana son ya yi aure amma baya da kodala, cewa amma fa yana fatan ya samu aiki a gaba, idan ya samu zai ba da. An ɗaura auren wance da wane, sadaki kaza an ba da, a gaba zai bata. Wannan ko mutuwa ya sai an biya ta wannan sadaki, saboda bashi ne take bin sa. Wannan shine ka'idodi na musulunci, saboda wai ana son a zamanto ne al'umma ɗaya wadda take mai auren junansu, sannan kuma ba a yaɗa ba zinace zinace a cikin al'umma. Wannan duk shine ake ta samu waɗannan hanyoyi na ayi kaza, a sauwaƙe aure, ayi kaza, saboda wannan ne kawai a zamanto al'umma ɗaya wadda take tsarkakakka, sannan kuma gar baɗala ta yaɗu a cikin mutane. Wannan shine gurin da musulunci kullum yake son ya cimma. Sannan kuma a lokacin sai Umar bin Abdulaziz yayi ƙoƙarin ganin a ƙarfafa matasa ta yau waɗanda ba su da aure, a musu, a sama musu sana'a wanda za su kula da matansu. Kaga shi ma irin wannan idan an sashi an faratika, zan ce abubuwa za a yi ta ragewa. Za zo a cikin jami'o'inmu a fara wannan, ko a cikin gari a fara wannan, ko Wannan shi ma zai iya zamantowa wani abu na mai zaman kanshi na gina al'umma. Amma idan aka bar kowa kara zube, lalle kowa zai nema ma hayyarsa yadda ya kamata. Da hayyar da ta kamata kuma ba ita ce ba hayya wadda take fidda waɗannan mutanen, saboda za ta kai zuwa da lalacewa a cikin al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa lalle ku baiwa mata sadakin su, wannan sadakin da za su ba ku, za ku ba su, wannan kyauta ce kuka musu, saboda za su zamanto matan ku, sannan kuma za ku zamanto tare da ku a kowane lokaci. Da haka Allah ya kira su cewa nihila. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa, Allah ya ce idan sun daɗaɗa muku, sun ba ku wani abu a cikin shi, ku maza, ka ba ta sadaki jika 500, ta ce wani na yafe maka jika 200, ka jika 300, ko kuma a ga jika 200 na baka. Allah ya ce ta maka haka, ta baka tana mai daɗin rai. Allah ya ce fakuluhu hani'an mari'a, ku ci wannan abun yana mai muku daɗi sannan kuma mai daɗin kwankwara. Idan kuma ba haka ba, ka zamanto zalunta ta za ka yi. Da haka ana ba su sadakin su, wannan shine yake tabbatar da aure. To sai Allah yake cewa:
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Na'am, Allah yake cewa wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Allah ya ce gar ku baiwa wawaye, wato marayu waɗanda hankali bai ishe su ba, yara, gar ku ba su dukiyarku wadda Allah ya sanya ku kuna ke tsaye akan wannan dukiya. Menene za ku yi? Allah ya ce warzuquhum fiha, ku arzikita su a ciki, wato ku ciyar da su a cikin wannan dukiya, waksuhum, sannan kuma ku tufatar da su, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku gaya musu zance wanda shine zance mai kyau. A baya mun ga Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana wa atul yatama amwalahum, ku baiwa marayu dukiyarsu. Wannan dukiya shine nan Allah ya ƙara jaddada. Kun ga ana ta ƙoƙarin kare haƙƙin wa da wa, kare haƙƙin yara da mata. An ce a baiwa yara dukiyarsu idan sun balaga, sannan an ce a ba su dukiyarsu, Allah ya tsare. Sannan mata su ma Allah ya ce wa atun nisa'a sadaqatihinna nihila. Ba wani addini, ba wata doka da ta fara kariya ga mata da yara kamar addinin Musulunci. Wannan shine aka baiwa izina, saboda yara suna da yarinta, mata kuma suna da rauni. Wannan addini sai ƙoƙarin sanya ƙa'idodi masu girma ƙarƙashin kula da haƙƙin mata da kuma haƙƙin yara. Da haka Allah Maɗaukakin sarki a wurare daban-daban ya ambata haƙƙin marayu da kuma haƙƙin mata. Allah yake cewa wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Gakku baiwa wawaye waɗanda hankali bai isa shi ba, su ne yara ƙanana wanda ku ne waliyansu, ku ne waliyansu, aka mutu aka bar ma yara, sannan suna da dukiya. Allah ce dan ku ba su wannan dukiya, sai aka ce amwalakum, dukiya wadda take hannun ku taku, kamar ta zamanto gare ka ne, saboda kai zaka tasarrufi cikin ta. Ibn Ashur a cikin littafinsa At-Tanwin Al-Muharrar Wajiz ibn Atiya shi ma ya ambata haka, Ibn Ashur ma ya ambata haka a cikin nasa tafsiri. Yana cewa wannan dukiya da Allah ya ambata cewa za a baiwa mata, za a baiwa yara idan sun balaga, kuma an nuna dukiyar a hali na farko tana ga waɗanda suke riƙe da ita ne, kamar tasu ce. Na farko za su yi tasarrufi cikinta. Idan suka yi tasarrufi cikinta, su ma da kansu za su riƙa samu wani abu na fa'ida a cikin wannan dukiya, saboda tana ga hannunsu. Sannan kuma abu na biyu, idan dukiya tana ga hannun mutum, ana so ya riƙa jujjuyawa da ita, kamar yadda Nana Aisha take cewa dan zakka ta canye musu dukiyarsu. Sannan kuma abu na gaba, dukiya idan ana juya ta, al'umma za su wadatu wadatuwa irin ta musamman. Amma idan dukiya tana waje ɗaya, tana ba ta juyawa, ba a juyawa da ita, an yi kwansantaranta waje ɗaya, to wannan dukiyar ba za a amfana da ita ba. Idan akwai wasu miliyan 2 ko miliyan 5 na maraya, idan ba a juyawa da su, to wannan sun zamanto kamar abu ne wanda yake aje, babu mai fa'idantuwa da shi. Amma idan aka fiddo shi, mutane da yawa za su fa'idanta, da wanda za a ba aiki ƙarƙashin haka, da wanda za a ba ajiya ƙarƙashin haka, da wanda zai je ya juya ya samu wani abu ƙarƙashin haka, sannan ƙasa ma za ta samu wani abu, saboda akwai tax da za a riƙa hidda ko da wani abun da za a bara. Kenan mutane da yawa za su amfana. Da haka ake so a riƙa juya da dukiya tana juyawa. Allah yake cewa allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, Wadda Allah ya sanya ku kuke tsaye a wannan dukiya, kuke kulawa da wannan dukiya. Wannan gaba tana nuna ashe duk dukiyar da zaka kula da ita ta wani, ta maraya ko wani da ya baka dukiyarsa, ka kula da ita, ka kula da ita kamar dukiyarka ce, kamar da suke cewa a Turawa, kamar bon père de famille. Yadda ka san zaka kula da taka, haka zaka kula da dukiyar mutane. Yadda ka san ba za ka bari ba dukiyarka wata halaka ta zo mata in dai ba kaddara ba, to dukiyar wanda ya baka ita ma ka kula da ita, in ba wani abu na kaddara ba wani abin da zai samunta. Wannan shine abin da Allah yake ambata mana a wannan gaba. Sannan kuma wannan aya, kamar yadda Imam Nasir Sidi yake cewa, tana wajabtar da sha makance wanda hankalinsa bai cika ba akan dukiya. Ba za a ba sa dukiya ba ya ta wasa da ita, saboda Allah ya umarni a sha makance sa. Wanda shine suke cewa alhajar, a sha makance mutum daga dukiya. Dukiyarsa ce, amma a hana sa yin ma'amalar da ya ga dama a ciki, saboda zai iya lalata ta, a sanya masa wani wanda zai kula da ita. Sannan kuma yake cewa wannan aya kuma tana ƙara nuna musulunci ya tabbatar da wasi ko wali ko kuma kafili akan yara ƙanana ko kuma akan marayu, akan yara ƙanana ko kuma akan marayu ko akan wanda hankalinsa bai cika ba, bai da cikakken hankali. Za a sanya wani wali ko wani kafili ko kuma a sanya wani wasiyi a gare sa. Wannan shine ake ce ma a doka ta Bature a yi conseil de famille, a san wa zai riƙe yara, a san wa zai riƙe dukiyar yara, a san wa za a ba, wanda za a ba kuma ya zamanto amintacce, amintacce ta yadda zai tasarrufi cikin abin da ya kamata, gayyai wadiƙa da dukiyar yara. Me ya kamata amma yara cikin dukiyar shine Allah ya ambata. Allah ya ce warzuquhum fiha, a ciyar da yaran da dukiyarsu, ciyarwa da duk abin da za su ci su yi rayuwa mai kyau. Sannan ciyarwa ta kumshi a biya musu kuɗin karatunsu. Tana yiwa za a sa su wata école privée, za a biya musu, to a biya musu a cikin kuɗinsu, a sama musu inda za su yi karatu na gari na musulunci, a sama musu inda za su yi karatun boko na gari na boko, a biya musu da dukiyarsu, kuma a rubuta duk abin da aka biya musu, aka kashe musu a ƙarƙashin haka. In ma za a ɗauka musu mushanni a gida su riƙa karantar da su, wannan shi ma za a yi, yana ɗaya daga cikin kulawa da arzikin da yake na marayu ne za a musu a cikin dukiyarsu. Wannan shine Allah maɗaukakin sarki yake umarni a yi. Za a sanya cikin dukiyarsu, za a biya musu kuɗin karatu, sannan kuma a riƙa ciyar da su a cikin wannan dukiya. Duk abin da kai a matsayinka na wasiyinsu ko wali, sai ka rubuta cewa a shekara kaza ka biya musu kuɗin école kaza, ka kashe musu kaza, duka za ka yi wannan, saboda aka zo wurin ba su dukiyarsu, duka wannan za ka fidda ta yadda baka zalunce su ba, kai ma ba za a zalunce ka ba. Allah ya ce waksuhum, sannan kuma aimi Allah ya ce a tufatar da su a cikin wannan dukiya. Za a sai musu tufafi wanda za su yi rayuwa da su a lokacin sallah, ko kuma a tenue na école ne za a sai musu, ko kuma a wani biki aka yi za a sai musu. Wannan duka za a musu haka a cikin dukiyarsu. Allah ya ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa, sannan kuma za a gaya musu magana, magana wadda take daddada, magana mai kyau. Wannan magana malamai suka ce lokacin da yaro ya zo cewa a bani dukiyata, sai a gaya masa cewa eh, dukiyarka tana nan, amma a yanzu baka kai ba inda za a baka, ka ƙara haƙuri zuwa gaba za a baka dukiyarka gaba ɗaya. Wannan shine ƙaulan ma'rufa. A riƙa tattara su ana ce musu kuna da fa dukiya, abin da muke so shine hankalinku ya kai ku iya kasuwanci, ko kuma idan mace ce ta yi aure, ku iya sarrafa dukiya lokacin za a baku dukiyarku, kuna da kaza da kaza. Kaga za a sa su a cikin hayya ta iya kasuwanci, ta iya tasarrufi da dukiya. Wannan shine magana mai kyau da Allah ya ce a gaya musu. Ba su zaka neman dukiyarsu ba a musu tsawa, ba su zaka neman a musu wani abu ba wanda zai fa'idantar da su mai kyau a musu tsawa ko kuma a hana musu. Idan aka yi haka ai zalunci. Idan ba su da lafiya, za a kai su asibitin da ya kamata a musu magani, a sai musu magunguna, duk wannan a cikin dukiyarsu. Wannan shine abun da duka za a yi a cikin dukiya ta maraya. Wannan abun ne Allah madaukakin sarki yake ambato a wannan aya. Sannan kuma a aya ta gaba sai Allah yake cewa batalul yatama.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا.
ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
Na'am, Allah yake cewa watalul yatama, ku zarabi marayu, hatta idza balagun nikaha, har lokacin da suka yi aure. Fa in anastum minhum rushdan, yayin da kuka linkayi, kuka tsinkayi shiriya gare su, farfa'u ilaihim amwalahum, a wannan halin za ku ba su dukiyoyinsu. Wala ta'kuluha israfan, da ku ci dukiyan marayu a matsayin kuna ɓanna, wa bidaran, ko kuma kuna gaggawa, an ya kabaru, cewa ba gas su girma, kandan su girma dukiya ta ƙare. Allah ya ce wa man kana ganiyan falyasta'fif, wanda ya zamanto yana da wadata to ya kame akan cin dukiyar marayu komai ƙarancin ta. Wa man kana faqiran, wanda ya zamanto talaka na, falyakul bil ma'ruf, to ya ci da ya kamata. Fa iza dafatum ilaihim amwalahum, yayin da za ku baiwa marayu dukiyoyinsu, fashidu alaihim, ku kafa shaida akan haka. Wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa ya zamanto mai hisabi, mai kididdige abubuwa yadda suke. A wannan aya Allah madaukakin sarki yana cewa wa batalul yatama, baya a gaba guda biyu an ce wa atul yatama amwalahum. A aya ta biyu an ce wala tu'tus sufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. A wannan aya sai Allah yake cewa batalul yatama, a jaraba yara ƙanana wanda suke marayu. Wannan jaraba da za a wasu, kamar yadda Imam al-Qurtubi yake cewa, shine ka ɗauki dukiya ka baiwa yaro yayi kasuwanci. Yaro ka fara koya masa hanyar kasuwanci, ya fara tafiya Najeriya yana dawowa, ya fara ɗan saye da sayarwa, a ɗauki waɗansu ‘yan kuɗi a basa, a ɗauki jika 100 a basa, ko jika 50 a basa, ko 200 a basa, a gani ya zai tasarrufi da su a tsawon waɗansu kwanaki ko tsawon waɗansu watanni. A gani idan an ga cewa an ba sa jika 100 ya tafi ya ɗan jujjuya, sun zamanto jika 110 ko 120, ko suma sun zamanto jika 150, to an ga cewa kaga ya fara sanin kasuwanci. Haka za a ɗan ƙara masa, ko kuma aza masa shago, an aza mai shago, an sa kaya na jika 200 a cikinsu. A ga ya fara ɗan tasarrufi, yana ɗan sai yana sayarwa. A wata guda ko wata biyu an zo ana bincike, aka ga idan an kilga kayan shagon za su iya kai jika 100, sannan kuma ga wata riba ta jika 150 da aka samu. Kaga yaron ya fara tasarrufi. Amma yayin da ka ba su jika 200, tai ka ɗan yi tasarrufi, ko da aka juya sati guda sun dawo jika 30. To kaga wannan idan ka damƙa masa miliyuka, zai sai ya sha bambole, ya koma bakin Place Publique ya dasa zama, a koma a ta yawo da yara a cikin gari ana ta da kura, har kuɗin su ƙare duk gaba ɗaya, bai yi ma kansa amfanin komi ba. Kenan idan an ga suna ƙaruwa, an ga lalle akwai hazaƙa gare sa, kuma wanda za a iya tunanin a gobe zai iya barkata abun ƙwarai. Amma idan an ga kuɗin an basa ya lalata ko ya raba ma waɗansu, to wannan yana nuna cewa wannan fa har yanzu bai san ciyan kansa ba. Wannan jaraba da za a yi da a ga ya san ciyan kansa na da haka Allah yake cewa hatta iza balagun nikaha, har lokacin da yaron ya kai aure. Idan yaron ya kai aure, ana nufin ya balaga, gashi nan ya balaga. Idan mace ta ko kuma ta yi aure, a cikin wannan dukiyar tata za a sai mata duk abin da ya dace a gidanta. Sannan kuma idan tana kasuwanci ko kuma tana ɗan jujjuyawa, za a mata a cikin dukiyarta. Idan namiji ne, gashi nan ya zan balagagge, sannan kuma ya zamanto rashidi, wato ya iya tasarrufi da dukiya. Allah yake cewa fa in anastum minhum rushdan, idan kun ga lalle kullin kaye cewa suna da shari'a. Kenan wannan su ne ka'idodi guda biyu da ake bi kan da a baiwa yaro dukiyarsa, kan da a baiwa mutum dukiyarsa. Na farko ya zamanto ya balaga, sannan na biyu kuma rashidi ne, ba wawa ba, ba sahuhu ba, yana iya tasarrufi da dukiya domin ta karu, ba ya yi tasarrufi ba domin ta lalace. Allah yake cewa farfa'u ilayhim amwalahum, to wannan lokacin za ku ba su dukiyar su, cewa to wane, waɗannan su ne kuɗin naka wanda babanka ya bar maka gado, ga su zan baka kayanka, ko ga su zan ba su kayansu, ga gidaje kaza, ga hilaye kaza, ga komi. Allah ce farfa'u ilayhim amwalahum, duk gaba ɗaya za a ba da, babu wani reserve za a yi. In ma za a yi, za a rene a kan cewa to za mu ba ku kaza kaza, kuma zuwa gaba za mu ba ku. Wannan shine ya kamata, gar a ba da kuma duk gaba ɗai ya kasance kuma an lalata.
Allah ya ce dai a ba su dukiyarsu gaba ɗaya. Wala ta'kuluha, ga ku ci dukiyar marayu israfan, kuna masu ɓanna cikin dukiya, wa bidaran, ko kuma gaggawa a ce yi a lashe, an yakbaru, kan dan su girma babu abin da za a iskewa. Ko da suke girma a ce ina dukiya, a ce ai an yi muku kaza, an muku kaza, a cikin kaza mun kashe jaka 500, mun yi kaza mun kashe miliyan 1, mun yi kaza mun kashe kaza, ko a lissafa dukiyar a ga gaba ɗaya ta tayi. Irin wannan tsara birjekin da ake zai, irin wani tsari da za a yi, sai ku ga ruwan sha kaɗai sai ga an ce jaka 500 na ruwan sha fiye wata. Fiye wata jaka 500, ka san da cewa an yi wasu abubuwa haka ko ai wasu 'yan kwanoni ciki. To da haka za a tsara komai yadda ya kamata. Allah yake cewa gakku israfi, gakku ɓanna, kuma gakku lalata waɗannan dukiya kan dan su tashi ba su iske komai ba. Allah ce wa man kana ganiyan falyastafif, wanda ya zamanto yana da wadata to ya kame kansa gamma ya taɓa dukiyar maraya, ya riƙa tasarrufi cikin ta ko ya ba da a mai kasuwanci, amma ya riƙa duk abin da zai ma maraya masa a cikin dukiyarsa. Haka ake so, kuma haka Allah ya fara faɗa. Wa man kana ganiya faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda kuma yake talaka to ya ci wannan dukiyar da ya kamata. Wani irin ci ya kamata? Shine malamai suka ce a riƙa so abinci a gida ta yadda za a ci har da marayan shi ma zai ci. Abincin ya kasance ba irin abincin da za a sauri a lashe dukiyar marayi ba. A cika a yi abin da ya kamata cikin dukiyar maraye ana amfani da ita. Waɗansu malamai sun tafi akan cewa gar ya ci abin da ya wuce abin da idan an sace sa za a katse mutum hannu kenan, gar ya wuce rubu'u dinar. Waɗansu suka ce a dai ci ya kamata kowa a dubi urufin al'umma a gani ya kamata a yi cikin dukiyar kuma daidai yawan dukiyar. Akwai dukiyar da in kullum a taɓa ne kakan nan shekara ta ƙare. Akwai wata in kuma kullum a taɓa ne za ta jima ba ta ƙare ba sai yaron ya balaga. To a duba a ga wace iri ta shi dai ana son balaga ta zo ma yaron yana da wani abu na dukiyarsa, a jigar a lalata masa dukiyarsa gaba ɗaya. Allah ke cewa fa iza dafa'tum ilayhim amwalahum, yayin da za ku ba da dukiya waɗannan marayun, za ku ba su dukiyoyinsu, fa ashhidu alaihim, ku kafa shaida a kai. Za ku tara al'umma, za ku tara jama'a, aƙalla za ku kawo ƴan uwansu da abokai da abokai na ƴan uwa, a tattara a ce to gashi wani gashi nan ya zamanto rashidi, sannan kuma ya balaga, zan ba sa dukiyarsa, dukiyarsa tana jika kaza ko tana miliyan kaza, na masa kaza, na mai kaza, an kashe kaza, yau dukiyarsa tana daidai adadi kaza, ga ta zan basa. To jama'a sai a yi shaidu akan haka, a rubuta takarda, kai ka rubuta, shi ma ya yi, a yi sun yi, a yi sun yi, gashi ka basa. Duk abin da ya biyo bayan dukiya wannan tana ga hannunsa na, kai kuma ka yi shaida aka gakka ce za ka ba maraya dukiyarsa ba kafa shaida ba. A ai an san na basa, a wa san ka basa? Allah ya ce kafa shaida. Wannan shaida a tattaro mutane a yi ta, kowa ya san ka ba da, nawa aka amsa, sannan kuma nawa ka maida. Idan ka fita daga zargi, Allah da yake cewa wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa ya zamanto lalle wanda yake hisabi mai kididdigewa. Idan ka ba sa dukiyarsa daidai, Allah ya sani. Idan kuma ka tawaye, Allah ya sani, za ku haɗu dai gaba Allah. In nan duniya ka yi cuwa-cuwa, a gaban Allah za a bayyanar da komi. Idan ka yi zalunci, Allah maɗaukakin sarki zai kama ka. Idan kuma ka yi masa adalci, Allah zai saka maka wannan abun da ka yi. Abun da muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada. Idan muka yi kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta muna. Ɗaya daga cikin ‘yan uwa, wato Abu Sufyan, masu halarta wannan tafsiri, an masa rasuwa. Muna addu'a ta alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mu wanda ya rasu, Allah ya sa aljanna firdaus ce makomarsa. Muna tawassuli da wannan majalisi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa, da sauran waɗanda aka ma rashe-rashe, Allah ya gafarta musu, da iyayenmu Allah ya gafarta musu, wanda suke raye da mu da su, Allah ya sa mu cika da imani. Sannan akwai ɗan uwa shi ma Abdulkadir, an masa aikuwa, an sama masa Maryam. Allah maɗaukakin sarki ya raya akan musulunci, Allah ya sa mai tarbiyya mai biyayya ce ga iyayenta, Allah ya ba su abin da za su ɗauki ɗawainiyar waɗannan iyalan nasu. Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma duk yaran da aka haifa albarka. Allah maɗaukakin sarki ya sa wanda su kuma suke hayya, Allah ya sa su sauka lahiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.